Ce ta waliyai. Duk wanda ya mace ne ko namiji ya zama waliyi. Don haka a duniya mutane iri biyu ne, ko dai su zanto a'da'ullah ko su zanto auliya'ullah. Duk inda mummuni yake, dan birni ko dan ƙauye, mace ko namiji, waliyin Allah ne. Ba wai nan gurin mu musulmai ba ne ba, sannan akwai waɗansu waliyai su kuma daban keɓantattu. Duk wanda ya haka yayi mummunar fahimta game da Alqur'ani ko hadisin manzon Allah. Bai ɗanɗani zaƙin larabci na Alqur'ani ba, bai ɗanɗani irin abin da ke cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Don bayi iri biyu ne, ko dai mu zai to aduwwallahi ko zanto me waliyullahi. Ubangiji ta'ala ya kore walitakar mutan Makka dangane da ɗakinsa. An gane ko? Ya ce wa ma kanu awliya'a, sai ce me? In awliya'uhu illa almuttaquna walakinna aksarhum la ya'lamun. An ce da su ma kanu awliya'ahu, su ba waliyan ɗakin Allah ba ne ba, dan saboda me? Saboda su ba su yi imani da Allah ba. Sai Allah ya ce in awliya'uhu, waɗanda suke waliyansa su ne me? Almuttaqun. Kaga sai aka tabbatar da dukkan muttaki wato kenan yana cikin waliyan Allah. To wannan muttaki din zaka iya, in muka baka wata rajista, zaka iya lissafe mana sunan masu takawa? Ballantana ka ce ga adadin waliyai, ga farkon waliyai, ga khatimul awliya'i. Ma'ana kana nufin daga wane a matsayinsa na khatimul awliya'i Allah baya da sauran waliyi a ban kasa har a nade kasa? Duk mutane ko dai mutum ya zama waliyi ko ya zanto aduwi. Kafirai Allah ya ce musu a'da'ullah. Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku da aka ce turhibuna aduwallahi, ku kun zama me kenan? Awliyaullah. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwakum awliya. Ya waɗanda suka yi imani, kar ku riƙi ɗan adawa ta, ‘yan adawa da ku a matsayin waliyai. Ashe ku da aka ce kar ku riƙe su a matsayin waliyai, su ‘yan adawa ne, to ku kuma kun zama me? Kun zama waliyai. Kuma kar ka manta, a can an ce in awliya'uhu illa almuttaqun, an kawo takawa. A nan an ce ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi, an kawo imani, wanda wannan guda biyan su aka hada a suratu Yunus. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Imani da takawa shine walitakar. Babu suna, babu adireshi, ba maganar ya zo da Bagadada ko ya zo daga Morocco ko daga gari kaza ko daga ina ne. Imani, imani. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wal allazina amanu wa kanu yattaqun. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ya ayyuhallazina amanu la tattakhizu aduwwi wa aduwwakum awliya. Sannan Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu. Allazina ɗin nan ismul mawsul ne, ya shafi dukkan wanda ya furta kalmar shahada. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladzina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waliyul ladzina amanu, innama waliyukum Allahu wa rasuluhu wal ladzina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un wa man yatawalla Allaha wa rasulahu wal ladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Duk cikin Alqur'ani tun daga Bakara har Nasi, ko ka ce tun daga Fatiha har Nasi. Abin da yasa sukan ce tun daga Bakara har Nasi, saboda a karatun gida ana fara koyon suratul Fatiha, sai wani ya ɗauka suratul Fatiha ita ce ƙasa, sannan suratul Nasi, sannan kuma suratul Falaq. To amma sai ka ce tun daga Fatiha ka zo Bakara har Nasi, babu inda Allah ya ambaci wani waliyi da sunansa ya ce wani waliyi ne, sai dai a faɗi siffofin. Siffofin kuma za ka ga imani, za ka ga takawa, za ka ga imani, za ka ga istiqama. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. To wannan thumma istaqamu shine allazina amanu wa kanu yattaqun. In ma baka gane ba, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Mahallu shahid, tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Bayan an ce qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Qalu rabbuna Allahu shine allazina amanu, thumma istaqamu shine wa kanu yattaquna. Da aka ce lahumul bushra fil hayatid dunya tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un. Lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah la tabdila li kalimatillah. Abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. In dai mutum yana hada ayoyin da ayoyin, to abin zai fito a gare shi tangararan kaman wata a daren 14. Ba wani mai cewa hularka ta kare mun, saboda wata daren 14 kan ai ya fito fili. Dan haka dai Ba wani mutum da za a ce shi kaɗai ne wali. Sannan yana daga cikin waliyan Allah ta kawa imani, shikenan. Walakin albirra man amana billahi, ba imani ba kenan, wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Cikin ku akwai wanda bai imani da wannan ba? Duk mun yi imani da wannan. Wa atal mala ala hubbihi, wali ya kamata yana kyauta, wali baya rowa, sawa'un ko na da ko na yanzu. Wa ya ba? Zawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilina fi riqab. Sannan wa aqama salata, sannan wa ata zakata, wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, was sabirina fil ba'sa'i wad darra wa hina al ba's. Mahallu shahid da Allah ce ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna alladhina amanu wa kanu yattaquna, walakin albirra man amana billahi, ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaquna. Abubuwa ne ga su a cikin Alqur'ani a fili. Sannan baya cikin sharaɗin wali a ce sai ya tashi sama. Duk wanda ya tashi sama tsafi yake, ba wali ba ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda kaga wai ya tashi sama, ya shimfiɗa darduma ko ya shimfiɗa buzu a gaban ka ya tashi, to tsafi yake. Domin me yake so ya ce mana? Manzon Allah sai da ya kwana 3 a kogo, shi da Sayyidina Abubakar a ɓoye, sannan suka yi hayar raƙuma, sannan suka tafi daga Makka zuwa Madina kwana 7. Kafin manzan Allah shi bai yi fuffuke ya tashi ba? Kawai sai kuna zaune a Kano ko kuna zaune a Maiduguri a ce aiwa da an yi juma'a da shi, amma kuma ya tafi masallacin manzan Allah a Madina zai zikirin juma'a a can da la'asar, sannan ya dawo nan gurin da magariba ku yi sallar magariba da shi. Wannan labari ne kawai, idan an rena kwakwalwarka sai a faɗa ma wannan. Duk wanda ya rena hankalinka sai ya faɗa ma wannan. Ya tabbatar cewa baka da alaka da Alkur'ani da hadisi, ka zama duhun duhun bi, sai dai kawai a faɗa ka gyaɗa kai kamar balagaggen kadangare. Ma'ana ka ki ka fahimci Qur'ani ko hadisi, da an faɗa ka gyaɗa kai, baka bincike, baka bambance tsakanin aya da hadisi da kuma larabcin yau da gobe. Sai.